Bismillahirrahmanirrahim. A dalilin kishiya, babi na shida. Ƙamshin da ya daɗe bai ji ba shi ne ya daki hancinsa, har sai da ya yi murmushi. Ƙamshin turaren wuta ne wanda da shi take yi a ɗakinsa, amma tun da ya hana ta ta daina yi a falo da ɗakin nasa, sai dai kawai ta yi a ɗakinta. Baccinta take yi, sai da ya kunna fitila ya yi gyaran murya sannan ta tashi. Ta tashi zaune ta ce masa, "Sannu da zuwa," tana mamaki. "Yauwa, har kin yi bacci ko?" Ya zauna a bakin gadonta. "Eh, akwai wani abun ne?" "A'a, magana nake so mu yi." Ta bi shi da kallo kawai yayin da shi ma ya tsare ta da ido, har sai da ta sunkuyar da kanta. "Rabi kenan," ya faɗa yana murmushi. "To ai sai a daina fushin da ni haka ko?" Ta kawar da kanta gefe sannan ta amsa. "A'a, ni ba wani fushi da nake yi da kai, kai ne dai kake fushinka. To ni me aka yi min ma da zan yi wani fushi?" "An yi miki sharri mana." Kafin ya ƙarasa ta katse shi. "Ba a yi min komai ba ni, aniyar kowa ta bi shi, ni ma tawa ta bi ni." Sai da ya yi murmushi sannan ya ba ta amsa, don ya san sai ya yi tsinin baki kafin ta huce. "An yi miki sharri Rabi, kuma ni da kaina na gane." Ta bi shi da kallo yayin da ya gyara zama, ya ba ta labarin abin da ya faru, ya rufe da, "Ita ɗin ma na ɗauki duk wani mataki da ya dace a kanta, kuma komai ya wuce, Allah ya kare mu." A ranta ta ce, ka ji wadda ake karɓar uzurinta, wato komai ya wuce tun da tsiya ta zo kan matarsa, lallai mutumin nan. A fili kuma ta ce masa amin ta kau da kai. "Yauwa, to ki taso mu je ɗaki sai mu ƙarasa maganar a can," ya faɗa yana ta bin fuskarta da kallo. "To zan taho yanzu," ta amsa, shi kuma ya miƙe ya tafi ɗakin. Sai da ta ji rufe ƙofar ɗakin nashi sannan ta ja wani dogon tsaki mai zafi, ta jefar da abin rufar ta gyara zama. A cuci mutum sannan a zo a ce masa komai ya wuce, wai mu je mu ƙarasa magana, ta faɗa a fili. Ta ƙara jan tsaki ta sauko daga kan gadon ta kashe fitilar da ya bari a kunne, ta koma ta kwanta ta gyara rufarta. "Ku je can ku ci kanku ku sha baƙin ruwa, ɗan rainin hankali. Haka kawai an katse min baccina." Nan da nan kuma sai hawaye suka fara wanke mata fuska. Tun tana gogewa har ta bar shi kawai yana zuba haka. Ita kanta ta rasa kukan mai take yi. Murna take yi da ya gane gaskiya ko kuwa takaici take yi na yadda ya mayar da ita kamar wata abar wasan shi? In yana son a yi aure, idan kuma ba ya so sai ya yi watsi da ita lokacin da ya ga dama, sannan ya dawo kanta. A haka har barci ya ɗauke ta. Duk yadda yake tunanin abin zai zo da sauƙi ba haka ya kasance ba. Ita amarya yanzu fushi yake da ita ba ya ko cin abincinta. Ita kuma Rabi bai ma san mai take nufi da shi ba. Shi dai ba zai ce ba ta kula shi ba, domin za ta yi abincin ta yi komai amma fa babu fuska. To yaushe ma ta zauna kusa da shi balle wani zance ya shiga tsakani? Komai tana yi, girki, gyaran ɗakin shi da sauransu. Amma gaisuwa ce kawai take haɗa ta da shi. Ko ya kula ta ma gajeriyar amsa take ba shi. I, a'a, to, shi kenan. A haka har suka kwashe sati 2. Sai da ya fara ba ta tausayi, saboda ba mutum ne shi mai jurar shariya ba. Duk ya shiga damuwa ya yi ta wasu kame-kamen dalilin da zai sa ya shiga ɗakinta ko ya ja ta da hira. Ga shi daman kuma fushi yake da amarya, don haka duk ya yi zuru-zuru. A hankali komai ya dawo daidai. Ita ma amarya ta samu da ƙyar ta samo kanshi ya haƙura. Babu yadda bai yi da Rabi ta dinga saka masa turaren wuta a ɗakinsa ba amma ta ƙi. Sai dai kawai ta saka a ɗakinta. Ga shi ya saba da ƙamshi kuma saboda ita ɗin ma'abociyar ƙamshi ce tun farkon aurensu. Ko ta yi kamar za ta sa in ta tuna da yadda a gaban Baba Ƙarami ya hantare ta a kan turaren wuta, sai ta fasa ta kai ɗakinta. Da ya dame ta da mita ɗakin shi ba ƙamshi, har banɗaki yana neman fara ƙarni, sai ta siyo firishina ta ajiye a ɗakin take fesa masa. Tun yana ƙorafi har ya gaji ya sa wa sarautar Allah ido. Haka ma zoɓo, sam ta daina ba shi sai dai ita da yara su shanye. Idan ya yi magana sai ta ce zoɓon ne ba shi da yawa. Sai da ya gaji ya siyo zoɓo, fulebo da kuma abarba ya ba ta da hannunsa sannan ta dafa masa zoɓo. Maganar Baffa kawai yake tunawa. Mata suna da yafiya, amma ba su da mantuwa. Lallai yau ya gani, domin ya san tabbas abubuwan da ya yi wa Rabi ne ta riƙe a ranta, ya sa take ta share shi, don haka shi ma yake bin ta a hankali.
Ko da Saude amarya ta ga komai ya dawo daidai, kuma ga shi an kusa fara jarrabawar JAMB, sai ta sake yi masa tuni. Kamar ba zai yarda ba amma daga baya sai ya haƙura. Madu shi ne idan ya taso daga makaranta da wuri yake zuwa kasuwa wajen Abban, don shi yana son kasuwanci ba kamar Baba ƙarami ba, da shi ko ɗaya ba ya son harkar kasuwa. Shi kanshi Abban cewa yake yi, wannan cikakken ɗan Rabi ne, ko nawa za a ba shi in dai sai an yi hayaniya to ba ya so. Don haka Madu Abban ya ritsa a kasuwa, ya yi wa Saude rajistar jarrabawar JAMB ɗin, tunda shi ya yi wa ƙaninshi Salim satin da ya wuce. WAEC da NECO ma haka aka yi mata rajista a makarantar 'yan mata da ke nan kusa da su, don ta gyara result ɗinta. Duk abubuwan da ke faruwa Rabin tana sane da su, tunda duk da Madu ake yi. Ta dai yi wa kanta alƙawarin ba za ta yi masa magana ba, har sai lokacin da shi da kansa ya kawo mata zancen, sannan za ta juye masa cikinta. Tana da shekara 19 aka aura mata shi, a lokacin shekararta ɗaya da gama secondary school. Tana matuƙar son ta ci gaba da karatu ba don komai ba sai domin ta zama malamar home economics, burinta kenan guda ɗaya. Har an fara ƙoƙarin samar mata gurbin karatu a kwalejin ilimi sai ya fito da maganar aurenta. A daidai lokacin kuma ana shirin auren yayarta Shafa. Su huɗu ne a wajen mahaifinsu dukansu kuma uwarsu ɗaya, domin amaryar babansu ba ta taɓa haihuwa ba har Allah ya karɓi rayuwarsu. Don haka nan da nan aka haɗa bikinta da na Shafa, aka yi aka kai kowacce ɗakinta. Shi mijin Shafa ɗan boko ne, domin ƙannensa mata ma duk jami'a suke. Don haka ya samar wa matarsa gurbin karatu a School of Nursing, shi ya sa tana nan tana aikinta a asibitin Murtala a halin yanzu. Ita kuwa Rabi, duk wata dabara da take jin cewa za ta yi amfani da ita don ya yarda ya bar ta ta yi ko da difloma ne, ta yi amma sam ya ƙi. Me za ki yi da wani karatu? In kin tafi yawon karatu da aiki wa zai miki tarbiyyar yaran? Duk abin da kike so ni Allah ya ɗora wa kuma zan yi miki gwargwado. In dai ba rainawa kika yi ba to me za ki yi da kuɗi da kike wani son karatu ko aiki? Duk matar kirki tana gida tana zaman aure. Amma ke kina so a bar ki ki yi ta gara titi a gari, to ba zan ɗau wannan ba. Saboda kina kallon yayarki tana yawo ne da sunan karatu, shi ya sa kike min wannan fitinar, to ni ba shashasha ba ne irin mijinta, na san mai nake yi. Irin maganganun da yake gaya mata kenan duk lokacin da ta tayar da maganar karatu. Sau da dama ta kwana tana kuka saboda baƙin cikin yadda ya hana ta karatu. A haka har ta gaji ta haƙura. Islamiyya kawai ya yarda ta shiga a nan unguwar, ita ma da ƙyar saboda ya ce kawai haɗuwa mata suke su yi ta gulma a aji. Shekararta 3 da fara zuwa Islamiyya, hedimasta ya ce idan tana so ta nemo izinin mijinta, za su ɗauke ta koyarwa a ɓangaren yara da yamma, saboda yadda take fitowa gaban aji ta yi wa 'yan ajinsu tilawa idan babu malami. Ranar da murnarta ta isa gida, ko kafin ya dawo ma ta riga ta gaya wa Shafa a waya. Wannan maganar da ta gaya masa kuwa sai da ya yi sanadin cire ta daga Islamiyyar, sannan kuma ya kai ta ƙara wajen mahaifinta. Tun da aka yi mata aure Abbanta sau ɗaya ya taɓa zuwa gidan, shi ne bayan an kai ta da sati sai kuma wannan lokacin. Ya sa ta a gaba ya dinga yi mata nasiha. Ban san ki da son duniya ba Rabi, ki rabu da yayarki tun da mijinta ba irin naki ba ne. Ba ki rasa komai ba to ki yi haƙuri ki yi zamanki lafiya. Aure babbar ibada ce, kuma biyayya wa miji ita ce ginshiƙin wannan ibadar. Ki yi haƙuri ki yi zamanki kin ji? Allah ya yi miki albarka ya raya miki yaranki bisa tarbiyya. Haka ya tafi ya bar ta tana faman share hawaye. Ga shi dama lokacin tana ɗauke da cikin Ahmad, wanda ita kanta ba ta san da shi ba. Sai da ta yi da gaske da roƙon Allah sannan ta cire wannan damuwar daga ranta. Kuma tun daga wannan ranar ba ta ƙara yi masa zancen ba har kawo yanzu, da yara suke gaya mata ana shirin saka Saude amarya a jami'a. Duk yadda ta so kada ta yi kuka amma idanuwanta sun ƙi ba ta haɗin kai. Sai da ta shiga ɗaki ta share hawaye. A zuciyarta ta ce, wato da yake ni jaka ya auro ya kulle ni a gida ba ni da aiki sai hidimarsa da ta yaransa. Amma yanzu da yake ya auro matar so ga shi nan ɗan da na haifa aka saka ya yi mata shirin shiga jami'a. Ai shi kenan. Ta ɗaga hannu ta ce, Allah, kai ka ɗora min wannan ƙaddarar, Allah ka ƙara min haƙuri da juriya. Ta goge hawayenta ta koma ta ci gaba da hidimarta. Gobe ba ita ce da girki ba, don haka idan ya ci abincin safe to Saude ce za ta yi masa abincin rana.
Wanda zai tafi da shi kasuwa. Ya cinye tuwon shi sannan ya cika kofi da zoɓo yana kurɓa yana mata hira, tana amsa shi cikin nishaɗi. Yauwa, don Allah gobe ki dafa min abincin rana in tafi da shi kasuwa. Ta kalle shi da mamaki. Saudat lafiya take, ko ka manta gobe ita ce da aiki? Ban manta ba, za ta fita ne da sassafe wajen 6:30, shi ya sa ba za ta samu lokaci ba. Ta ɗan gyara zama kafin ta ba shi amsa. Allah sarki, ai za ta iya yi ma ko kafin asuba ne in ka tashi sai ka tafi da shi. Sai da ya ɓata rai sannan ya ba ta amsa. Yanzu ba za ki yi ba kenan. Kafin ta ba shi amsa ya ci gaba. Jarrabawa za ta yi ita ma, shi ya sa ta roƙe ni Allah Annabi. A kan ba za ta iya yi ba, don ma kwana biyun nan idan na ci abincin kasuwar ɓata min ciki yake yi ne da ba za ki ji ba. Jarrabawa kuma, dama tana makaranta ne? Yara ba su gaya miki ba, ai JAMB za ta yi gobe in Allah ya kai mu. Ta kalle shi ta kawar da kai. Allah sarki, Allah ya ba da sa'a. Daga nan aka yi masa waya ya tashi ya koma ɗaki yana amsawa. Da gari ya waye aka taso Baba Ƙarami ya zo ya kai Sauda jarrabawa. Cewa shi ma yana da test da ƙarfe 8, in ya fita zai makara tunda santa ɗinta da nisa. Ina Madu, je ka taso shi ya zo ya kai ta. Abba ai ba shi da lafiya, da zazzaɓi ya kwana, ko masallaci ma bai je ba da asuba. Baba Ƙarami ya ba shi amsa. Ya wuce ya nufi ɗakin don ya gani da idonsa. Ai kuwa a cikin bargo ya tarar da shi har rawar ɗari yake yi. Ya yi masa sannu sannan ya ba wa Baba Ƙarami umarnin da zarar ya dawo daga makaranta ya kai shi asibiti. A ƙarshe dai da kanshi ya ɗauki mota ya tafi kai ta. Yana fita sai ga Madu ya fito ya faɗa kicin. Ƙaton biredi ya ɗauko ya haɗo shayi mai kauri cikin babban kofi ya fito zai shige ɗaki. Har ya kusa ƙofar ta ce, zo nan don ubanka. Ya juyo yana zazzare ido. Momi, don girman Allah kada ki ce komi, abinci kawai zan ci na koma na kwanta, don Allah ki yi haƙuri. Dama lafiyarka ƙalau kenan ake kiran ka, ɗan uwanka na cewa ba ka da lafiya. Ashe bakinku ɗaya. Ta faɗa tana hararsa. Shayin nan kawai zan sha na kwanta Momi, lafiyar ma ba isa ta ta yi ba, don Allah kada ki ce komai. Sai da ta kare masa harara sannan, da yake ita ma ba ta cikin yanayi na jin daɗi, ta ce da shi, Allah ya shirye ku. Yawwa Momi, amin ya Allah, bari in je in sha shayin kafin su dawo. Ya wuce yana sauri ya rufo ƙofa. Daga nan ta fahimci cewa dabara suka haɗa shi da Baba, don kar su kai matar babansu jarrabawa. Da wani abun ne tabbas sai ta yi musu faɗa. Amma yanzu kam ba ta da lokacin kowa ma su ƙarata. Sai wajen 8:30 ya dawo gidan. Nan da nan ya yi wanka ya karya ya gama shirin fita. A ɗakinta ya same ta a zaune a gefen gadon tana ninke kayanta da aka wanke jiya. Ina abincin ranar? Ya tambaye ta yana daga tsaye. Ai ba ta kawo nan ba, ko a can ta ajiye maka? Ta faɗa cikin halin ko-in-kula. Jiya ai na ce miki ki dafa min abincin rana ko? Ai ban ce maka zan dafa ba, tunda ba girki na ba ne, ta ba shi amsa. Yanzu ba za ki yi mata uzuri ta yi jarrabawa ba, idan kin yi abincin ai ba ita kika yi mawa ba ko? Tunda ita ce mai kan karatu sai ta tafi jarrabawa, ni kuma mai kan kwando sai na zauna na yi mata girki ko? Idan dai kai ne Allah ya kai mu jibi zan girka maka duk abin da kake so. Ya yi shiru yana mata kallon takaici. Shi kuma sai ya juya a fusace ya banko mata ƙofar ya fice. Ta so a ce ya ci gaba da jan zancen da duk abin da yake ranta sai ta amayar, amma ya fice ya bar ta. Ta ja tsaki kawai ta ci gaba da abin da take yi. Duk yadda ta so a yi rigima wannan karon bai yiwu ba. Domin fushin ma da ta zata zai yi da ita bai yi ba, sai faman bin ta yake yi a hankali. Don haka ita ma ta share ta haƙura. Amma tabbas ta yi alƙawari tana nan tana jiran ranar da za ta gaya masa irin cutarwar da ya yi mata. Ya auro ta da ƙuruciyarta, duk wani buri da take da shi a rayuwarta ya rushe shi. Tana ji tana gani haka ta sadaukar da rayuwarta wajen yi masa duk abin da yake so, kula da gidansa, kuma rainon 'ya'yansa da kuma biyan duk wata buƙata tasa. Amma daga ƙarshe ya auro sa'ar ɗanta na biyu, sannan kuma duk wani abu da take da buri a rayuwa ya ɗauka ya ba wa wannan yarinya. Har ma wani so yake yi ta taya shi su so matarsa. Tabbas ta yarda da ƙaddara, kuma ta yarda hakan da Allah ya ƙaddara mata akwai tarin alkhairi a ciki. Amma tana nan tana jiran ranar da za ta karanta masa irin karatun da ya daɗe yana rubuta mata. Da yake makarantar da za ta yi WAEC a nan kusa da gida ne, a ƙasa Sauda ta dinga tafiya. Haka ta ƙarasa jarrabawar da yaron ciki. Cikin ya zo mata da sauƙin laulayi.
Amma duk da haka daga lokacin da ya gane tana da ciki ya ce karatu sai dai ta bari idan ta haihu. Ta yi kuka kamar ranta zai fita, duk wata dabara tata ta ƙare. Tun da gari ya waye ya sanar da su cewa Aliko zai zo da amaryarsa, don haka a shirya taryarsu. Ita Rabi dama ta san shi, ɗan wajen Baffa Hassan ne, a Legas yake aiki don haka shi ya sa ba a ganin shi sosai, shi da uwargida Fatima da yaransu, duk suna can Legas ɗin. Kafin a auri Sauda ne ya ƙara aure, ita kuma amaryar da ya aura lakcara ce a Jami'ar Bayero ta Kano, don haka ya samar mata gida a Kano har zuwa lokacin da zai samar mata aiki a Legas ɗin. Sun shaƙu sosai da Abban Khalifa, don tare suka taso, tare suka yi sakandare da jami'a. Sai da Aliko ya tafi bautar ƙasa Lagos shi kuma Abban Khalifa ya tsaya a Jigawa, sannan suka rabu. Har yanzu kuma suna tare sosai domin ko a harkar kasuwancinsa ma Aliko yana taimakonsa, kasancewar shi babban ma'aikacin banki. Sai bayan magariba suka iso, da yake wajen Rabi ne a bakin ƙofa nan suka sauka. Suka yi ta raha da barkwancinsu aka kawo musu abin taɓawa. Yana wajen amarya don haka ya yi masa waya ya zo ya raka su wajen amarya. Suna shiga aka yi kiran isha'i. Don haka ya bar Karimatu a wajen Sauda suka tafi masallaci da Abban Khalifa. Wannan ya ba su dama suka yi hira sosai har suka saba. Duk da dai Karimatu ta girme wa Sauda sosai. Bayan sun dawo daga masallaci, a bakin gate suka tsaya suna ta hirar yaushe gamo. Dariyarsu kawai kake jiyowa, har suka gangaro kan zancen amare. A nan ne yake gaya masa ai Karimatu lakcara ce, wani aikin ma yake nemar mata a Legas ɗin. Da yake ita bara ta gama makarantarta, ta dai yi JAMB amma kuma yanzu ciki ne da ita, don haka da ƙyar za ta samu wannan karatun. Sai da Aliko ya harare shi sannan ya ba shi amsa. Haba mutumina, wai me ya sa kake haka ne? Haka za ka yi ta tara mata a gida babu ilimi? Sai wata fita ta tashi kuma ka rasa wadda za ta raka ka taro? Nan dai ya saka shi a gaba yana nuna masa muhimmancin ilimin mace da ba shi dalilan da za su sa ya bar Sauda ta yi karatu. Haka suka gama hirarrakinsu. Aliko ya ɗau matarsa suka tafi. Maganganun Aliko sun yi tasiri, don haka JAMB tana fitowa ba tare da wata doguwar magiya ba ya amince. Tare aka samo musu admission da Salim, sai dai shi course ɗin shi Agricultural Engineering ya samu, ita kuma ta samu Biology, don haka yana New Site tana Old Site. Suna dab da fara registration jami'o'i suka shiga yajin aiki. Sai da aka yi wata 6 ana yajin aikin, don haka kafin su fara karatu Sauda ta haifi 'yarta Ruƙayya, wadda ake wa laƙabi da Nawwara. Sai da ya yi kamar ya hana saboda ko 40 ba su yi ba aka fara registration. Ga shi duk yadda yake tunanin zai samu da ya yi mata registration abin ya ci tura, kullum uzurin shi daban. Wata ran har haƙura yake da kuɗin makaranta ya tafi haka saboda kar Abba ya ce ya yi mata wani abu. Don haka dole ya haƙura ya bar ta ta goya Nawwara suke zuwa registration ɗin a kan cewa idan an fara lecture tare za su dinga tafiya da mai mata aiki, tana riƙe mata ita. Nan da nan karatu ya kankama. Haka za ta shirya ta ɗauki Nawwara da mai aikinta su tafi makaranta. Tun da aka fara lissafin watan azumi take fargabar aikin azumi. Ga karatu, ga shi kuma ana zabga rana. Babban abin da yake damunta shi ne girkin abincin buɗe baki. Domin shi Abban Khalifa abinci ake masa sosai kamar na mutum 10 a zuba a kuloli a kai musu majalisa, can suke shan ruwa. To wancan azumin ma da ba ta haifi kowa ba ta sha matuƙar wahala, ga shi kullum ya dawo sai ya yi mitar wani abu da bai yi daidai ba a girkin. Ga shi yanzu semester ta zo tsakiya karatu ya yi zafi. Ta same shi ta lallaɓa shi a kan ita dai ya taimaka ya lallaɓa Rabi ta dinga yi masa abincin kaiwa majalisa, in ya so ita ta yi na sahur. Shi ma ya so hakan don kullum sai abokan cin abincin sun yi masa shaƙiyanci. Sai ka ji ana gyaran murya ana, "A ci da bismillah girkin sabon hannu ne." Idan kuma Rabi ce ta girka sai ka ji ana, "A luma hannu kawai girki in na tsohon hannu ne ko a duhu ma ci ake. Komai daidai, sai dai kawai mutum ya tokare da bango saboda tsaro." Haka za su yi ta shaƙiyanci suna dariya. Don haka shi cikin rawar jiki ya amince zai ce wa Rabi an bar mata girkin azumi. Ranar da aka kai azumin farko damar Rabi ce da girki, don haka nan da nan ita da yara suka gama komai. Ta riga ta saba tun safe take wasu ayyukan da shirya kayan abinci. Shi kuma wanke-wanke azumi akwai Salamatu dattijuwa ce, gidanta na nan cikin unguwa.
Ita take zuwa duka azumi tana mata wanke-wanke har sai an yi sallah. In ta zo da azahar sai ta yi wanke-wanke ta taya ta aikin. In an kusa kira a zuba mata nata ta tafi gida. Fankasu suka yi da farfesun kaza, sai fried rice da fish sauce, ga kuma ruwan shayi. To masu saurare, bari mu dakata.